Sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Sirrin Ruhi, wanda zai dunga zuwa muku daga sashen shirye-shirye na Global Hausa Radio, inda za mu dinga kawo muku ƙayatattun littattafai masu faɗakarwa, wa'azantarwa, ilimantarwa, gami da nishaɗantarwa. Sunana Maryam Yahya Suleiman. Ne zan dinga kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin littafin Da Me Ake Ado, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Bismillahirrahmanirrahim. Mahaukaciya 'yar macikule, mahaukaciya ta saci zare, mahaukaciya 'yar macikule, mahaukaciya ta saci zare. Dandazon yara ne suka zagaye mahaukaciyar ke ihu suna faɗa. Yau kam a durƙushe take tana kuka, ta riƙe cikinta saɓanin can baya da idan suna wannan waƙar take tiƙar rawa. Malam Suleiman da yake dosowa tun daga nesa ya cika da takaicin yadda yaran unguwar suka takura wa matar da babu wanda ya san daga inda take. Kawai an waye gari ne an ganta a unguwar. Ya ɗauko tsumagiya ya yi kansu ya fara dukansu, sai suka watse suna ci gaba da ihu da waƙarsu. Filin ya zama sai ita kaɗai, har lokacin tana durƙushe tana kuka. Ya isa gurin nata yana faɗin, "Baiwar Allah, tashi ki tafi abinki, kin ji ko?" "Wayo Allah ciki na, mutuwa zan yi," maganar ta fito daga bakin mahaukaciyar kenan, wacce take ta sanya shi ƙara kallonta da mamaki. Don tsawon wata 9 da ya san matar bai taɓa jin ta yi magana ba sai yau. Kuma abin da ya bashi mamaki bai wuce jin maganar ta irin ta mutumin da ya san ciwon kansa ba ce. Kafin ya kai ga cewa wani abu, ya kuma jin ta ce, "Wayyo Allah, zan mutu," sai ya ga jini yana zubowa ta ƙarƙashinta. Da sauri ya ce, "Subhanallahi, haihuwa zaki?" Don dama tana da ciki wanda ake zargin wani ne ya yi mata akan bolar da take kwana ta bayan gidan Malam Suleiman ɗin. Bai yi wata wata ba ya kamo ta da sauri, ga yaran ba su bar gurin ba sai ihu suke ta yi. Ya cicciɓe ta ya kai ta soron gidansa da ke jikin bolar, ya tura yauran soron ya nufi cikin gida. Da sauri yana ƙwalla wa matarsa kira, "DJ, DJ!" Suka ci karo tana tahowa da sauri, ta kalle shi a firgice, "Lafiya dai malam kake ƙwalla min wannan kira? Zo mu je, mahaukaciyar nan da ke kwana akan bolar nan ta jikin gidan nan ce babu lafiya. Ina tunanin naƙuda take yi ma." "Subhanallahi, mu je malam," ta faɗa a tsorace sanda suka ƙarasa soron. "Tabbas naƙuda take yi, bari na ɗauko zannuwa. Kirawo Lami a cikin gidan su mama." Ya nufi gidan su Lami, wacce ya kasance soro guda ake shiga cikin gidan, matar ƙanin malam ɗin ce. Ya fara sallama daga bakin ƙofar da za ta sada ka da gidan nasu. Daga can cikin gidan Lami ke faɗin, "Waye ne?" Duk da ta ɗauki muryar Malam Suleiman ɗin. Da sauri ya ce, "Ni ne Suleiman. Lami, fito don Allah, wani taimako zaki." Jin hakan ya sanya ta fito da sauri tana gyara ɗaurin zani. "Taimako kuma malam, na meye?" "Zo mu je ki gani." Ya nufi sauran daidai lokacin da Dije ta fito da zannuwa a hannu. Lami ta tsaya daga baya turus sanda ta hango mace kwance tana juyi cikin jini, tana faɗin, "Me zan gani malam? Ai mahaukaciyar nan ce ta kan bola." "Eh, ita ce, ku taimaka mata, haihuwa ina ga za ta yi." "Ƙara so mana," ya ce ganin ta ja baya. "Cabɗi jam, me yayi mini zafi na taɓa mahaukaciya da za ta haifi shege? Wallahi ba da ni ba, gaɗa a makabarta." "Subhanallahi, ki taimaka mana don Allah, duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimaka masa," malam ɗin ya faɗi cike da matsananciyar damuwa. Ko a jikinta wai an tsikar kakkausa, sai ma cewa da te, "Gaskiya sai dai ka yi haƙuri, amma ba zan iya taɓa ta ba. Abin da aka ce ko gurin da aka haifi shege ka taka kai da arziki har abada ne, da za ku ji ta tawa ma da kun fita da ita daga soron gidanmu, kada ta shafa mana talauci. Ka rabu da ita malam, ka je ka samo mota a kai matar nan asibiti, zubar jininta ya yi yawa. Tafi don Allah, kada ta mutu."
Malam ɗin ya yi duru-duru sannan ya fice da sauri ya janyo ƙofar. Lami ta yi tsaki sannan ta koma cikin gidanta tana ci gaba da faɗin, "Allah dai ya kawo malam, wallahi ba da za a yi da ita ba za ta goga mana talauci ba. Dama kullum ana fama sai an fita samu da ƙyar." Ita dai Dije kamo mahaukaciyar ta da ke ta faɗin, "Wayyo ciki na, zan mutu, wayyo ciki na." Dije ta ce, "Kin ga da na wayyo, kama salati, dinga kiran sunan Allah." Ai kuwa cikin ikon Allah mahaukaciyar ta kama kiran sunan Allah da ƙarfi. Dije tana riƙe da ita ta dinga wani irin nishi, sai ga ƙaton ɗaya faɗo. Dije ta ce, "Insha Allah sauranki mahaifa, daure ki nishin ko za ta fito." Ta kama yin nishin da ƙarfinta. Dije ta fara faɗin, "Subhanallahi, a hankali zaki." Amma ina, yi take yi iyakacin ƙarfinta. Sai Dije ta kula ba ita take yin numfashin ba, daga Allah ne kawai. Sai ta gegece ta ruɗe ganin mahaifar ta faɗo, jini kuma yana bulbulowa kamar famfo. Da ƙyar
ta janyo yaron ta yanke masa cibiya. Jin yana ihu, daidai lokacin Malam Suleiman ya turo ƙofar yana faɗin, "Dije, ga mai motar nan, ko ta haihu ne?" Cikin kuka take faɗin, "Shigo malam, shigo ka ga halin da take ciki." Ya turo ƙofar da sauri, kallo ɗaya ya mata hankalinsa ya ɗunguzuma, ya kama cewa da Dije, "Kamo ta mu kai ta asibiti." Dijen ta kama ta tana ƙoƙarin cicciɓar ta, sai dai mahaukaciyar ta riƙo hannun Dijen tana faɗin, "Mutuwa zan yi, kada ku sha wahala, ku kai ɗan nan gidanku, sunana Asma'u kuma." Haki ya kuma dawo mata, Dije ta kuma ruɗewa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki faɗi gidanku mana, wace ce ke?" Maimakon ta iya cewa wani abu, sai kalmar farkon da Dije ta ambata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rai ya yi halinsa, ta langaɓe a nan. A nan hankalin Dije da na malam ya yi matuƙar tashi. Dije ta fashe da kuka tana faɗin, "Malam, mun shiga uku, ta mutu." Hankalin Malam Suleiman ya ƙara tashi, jikinsa ya ɗauki rawa, duk ya ruɗe ya rasa abin yi. Dije ce ta ce, "Malam, ka sanar da jama'ar unguwa su kawo mana ɗauki. Allah ya sani taimako muka yi." Malam ɗin ya ɗan daure ya ƙaƙalo nutsuwa yana faɗin, "Dole sai mun sanar da hukuma, kula da yaron da gawar, bari na je na dawo." Kafin ta ƙara cewa wani abu ya bazama ya fice. Ta tsugunna tana kallon yaron da ke ta wutsul-wutsul cikin zani, kyakkyawa gwanin sha'awa. Son yaron ya fara shiga ranta, abin da ya dinga rage mata tsoron da take ciki. Amma har lokacin bata bar ambatar sunan Allah ba. Lami ta leƙo tana faɗin, "Yaya, ta haihu ne?" Ta yi curus cike da tsoro tana kallon mahaukaciyar, sai ta dafe ƙirji tana ci gaba da faɗin, "Ba dai ta mutu ba? Dije, wani bala'i kuke shirin kwaso mana? Wallahi babu ruwanmu." Ta koma da baya. Dije ta ɗaga kai tana hararta, ranta a ɓace, amma ta gaza ce mata komai don takaici. Tana nan zaune tsawon minti 40 ta jiyo ƙarar jiniya. Ta miƙe jikinta yana ɓari. Bata taɓa shiga police station ba, amma yau ga motar police har ƙofar gidansu. Tana nan sai ga malam sun shigo da 'yan sanda uku, kowanne ɗauke da bindiga. Ɗaya daga cikinsu ya kalli Malam Suleiman yana faɗin, "Malam, ka tabbata abin da ka faɗa shine gaskiyar magana?" "Wallahi babu ƙari ko rage, Allah yana kallo na," malam ɗin ya faɗi da sauri. Har lokacin hankalinsa yana tashe. Ɗan sandan ya girgiza kai yana faɗin, "Duk da haka za mu tafi da kai da matarka don za mu yi muku wasu tambayoyi." Deje ta waro ido tana faɗin, "Na shiga uku. Don Allah yallaɓai, kai mini rai, wallahi ban taɓa shiga irin wannan motar ba kuma." Ya katse ta, "Kada ki damu hajiya, ba wani abu za mu yi miki ba, tambayoyi kawai za ku amsa." Jiyo ƙarar zuwan motar 'yan kwana-kwana suka kuma ruɗewa, hakanan aka sanya mahaukaciya Dije na rungume da yaron suka fice daga gidan cikin rakiyar 'yan sanda. Lami tana laɓe tana leƙen su ta ƙofa tana dariya, tana ganin sun fice ta fara faɗin, "Allah ya ƙara, maganin masu neman suna kenan. Ban da haka me ya shafe ku daga ganin mahaukaciya tana naƙuda ku kinkimo ta ku kawo gida kamar ku kuka fi uban kowa imani?"
Ko da yake ai neman suna ne kuma kun samu. Ta murguɗa hannu ta tafa a cinye tana juya idanuwa. Sanda suka fice, jama'ar unguwa sun fito cirko-cirko ana kallon su, kowa da abin da yake faɗa. Malam Jibrin ya shigo gida fakan-fakan cike da tashin hankali yana ƙwallawa matarsa kira. "Lami! Lami!" Ta fito daga ɗaki da sauri tana faɗin, "Lafiya malam, irin wannan kira haka kamar zaka tsagan dodon kunne?" Ya kalle ta cike da tashin hankali ya ce, "Jiya na yi an ce wai 'yan sanda sun zo gidanmu sun yashe ku gaba ɗaya, an yi police station da ku, wai an tsinci gawa a gidan. Shine na baro wurin faci na na bazamo don tabbatar da gaskiyar maganar. Duk hankalina ya tashi, ashe ƙarya ne ma." Ta riƙe ƙugu tana kaɗa ƙafa. "A'a, ba ƙarya ne ba, gaskiya ne, sai dai ba a baka labarin daidai ba. An tafi da yaya da DJ don su suka ɗebo ruwan dafa kansu." "Kamar yaya? Kina nufin yanzu shi yayan da Dijen suna can gurin 'yan sanda? Da gaske kenan an samu gawar? Kai baka cin ribar zance wallahi. Ka tsaya na gaya maka yadda abin ya faru mana." Bai kuma tankawa ba har ta sanar da shi duk abin da ya faru. Ta ɗora da cewar, "Don haka ni ban ga laifin 'yan sanda ba wallahi. Sun yi daidai. Ko kai ya ka gani?" Ya ɗan saki rai yana faɗin, "Na sha gaya wa yaya wannan halin nasa, wata rana sai ya jaza masa masifa. Gashi nan kuwa mutum ya ce ko faɗa ya gani ana yi sai ya raba. Kai ne mai yashe wa mutane kwatar layi, kai ne mai hukunta yara idan suna rigima. To ina dalili? To wallahi babu ruwana, don ba zan je ɗan kuɗin da na yi faci da su yau a kwashe min ba. Can ya je ya ƙarata, idan na ga abin ya yi tsanani na je na sanar da abokinsa Malam Habu. Ba ni ruwa na sha na koma kasuwa." Ya ƙarasa magana yana haki. Ta koma ɗaki tana faɗin, "A to, ai na sani dama dole sun kira wa kansu ruwa. Ban da haka an ce ko garin da aka haifi shege ba a ruwan sama. Mu dai sai mu yi addu'a kada damuna ta sauka a yi ruwa ban da gidanmu, tun da haihuwar shege a gida tashin hankali." Duka-duka iyakar abin da ya samu kenan, sai a tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban littafin. A madadin shugaban sashen shirye-shirye na wannan kafa mai albarka ta Global Hausa, mai yada shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta kamar Facebook, TikTok, YouTube, Instagram har da manhajar Telegram. Duk a Global Hausa Radio, sai editan da ya tace sauti Ahmad Adam Muhammad, ni Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake cewa wassalamu alaikum.